Annal khuruja an tariqi, haka ne ko? Lallai fita daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ala wajhaini yana zuwa ta fuskoki biyu. Kamar a wani littafin yana cewa fanzur rahimakallah, haka ne ko? Yana cewa sai ka duba Allah ya maka rahama, yana maka addu'a, wato yana maka nasiha, ka riƙa dubawa Allah madaukake ya maka rahama. Kullu man sami'at kalamahu, duk kullu man sami'ta kalamahu, duk wanda ka ji maganarsa, kowane malami min ahli zamanika, waɗanda suke zamani ɗaya da kai, khasatan musamman, wato yana maka nasihar yadda zaka yi biyayya ga malamai, ka riƙa duba malaman da suke zamaninka, tunda su suke farkon zamani. Nasiha ce yake ma musulmai da za su zo a bayan shi. Allah madaukake masa rahama. Yace ka riƙa duba maganar duk wani malami wanda ke cikin zamaninka, khasatan ka dubi maganarsa. Fala ta'jalanna, kada ka yi garaje. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, kar ka kutsa cikin wani abu na maganar wannan malami, hatta tas'ala, har sai ka yi tambaya, wa tanzura, kuma ka duba. Idan baka sani ba kenan ka yi tambaya, idan kuwa ka iya kana da basira to ka dubi maganar tasa. Shin wannan magana da malamin ya faɗa, hal takallama fiha ahadun min ashabin nabi? Shin an taɓa samun wani daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan magana ta malamin nan sallallahu alaihi wa radiyallahu anhum? Aw ahadun min ulama, ko wani daga cikin malaman farko ya taɓa yin magana irin ta wannan malami? Fa in asabta fihi asaran, idan ka samu wani gurbi na labari daga cikin magabata, an taɓa samun wanda ya faɗi irin wannan magana da malamin ya faɗa, anhum, daga wurin magabata, wato salafu salih, fatamassak bihi, sai ka yi riko da maganar wannan malami. Wala tujawizhu li shay'in, kuma kada ka yarda ka ƙetare maganar wannan malami a kowane hali, saboda maganar ba tashi bace, maganar ta manzon Allah ce. Wala ta takhtar alaihi shay'an, kada ka yadda ka zaɓi wani abu akan wannan magana da malamin ya faɗa. Kar ka zaɓi wata magana ka bi ta wannan malami, saboda ita maganarsa ta samu hujjar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta samu hujja na fahimtan wani daga cikin magabata. Idan ka zaɓi wata magana sama da ta wannan malamin, fa tasquta fi nari, to zaka faɗa wuta, saboda ka bar magana wacce ta yi kama da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai ya ce abin da yasa ya gabatar da nasiha game da ɗaukan maganar malamai, saboda su ne asalin waɗanda ke dashen bid'a. Wa'alam, ka sani, annal khuruj an tariqi, ficewa daga tafarkin manzon Allah, rabuwa da tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala wajhaini, yana zuwa ne ta fuskoki biyu. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗannan fuskoki waɗanda a dalilinsu ake rabuwa da tafarkin manzon Allah, farajulun qad zalla an tariq, malami ne ya riga ya zame ya bar tafarkin ƙwarai. Wa huwa la yuridu illa alkhaira, amma shi malamin babu abin da yake nufi face dai ya samu alkhairi, amma saboda jahilcin malamin ya bar tafarkin manzon Allah, bai ma san ya bari ba. Kaga iliminsa ya zama nakasashe. Shi yasa da farko yake cewa idan ka ji malami ya faɗi magana, to yi ƙoƙari ka samo hujjar wannan malami. Shin akwai hujjar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a kanta, ko akwai hujja ta fahimtar wani daga cikin sahabban manzon Allah, ko kuma tabi'ai? To kaga idan ka samu wannan hujja, maganar ba ta malami bace. Yace domin na ɗaya ana samun malami wanda zai zame ya bar tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi malamin ƙoƙarinsa shine ya cimma alkhairi, shi nufinsa kenan, ba da gangan ba ne. Fala yuktada bi zalalihi, to malamin duk inda ya faɗi gaskiya sai a ɗauka, amma ba za a yi koyi da shi a wurin da ya zame ba. Ba za a yi koyi da shi a wurin da ya zame ba, shine bi zalalihi, fa innahu halikun, dan ko halakakke ne.
Idan mutum yayi koyi da malami ta inda ya bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya bar tafarkin as-salafus salih, to babu shakka ya ta san mahalaka. Wa rajulun, mutum na biyu shine wanda ta hanyar waɗannan mutane biyu ake barin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ka riƙe malami a matsayin shine gaskiya, ba mai karantar da gaskiya ba. Idan ka riƙe malami a matsayin shi kansa shine gaskiya, ko da kuskurensa ya bayyana ba za ka bar shi ba, to babu shakka daga nan ne zai kai ka ga bid'a ko ya raba kai ma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mutum na biyu anadal haqqa, malami ne da gangan ya fandare ma gaskiya da gangan. Kaga wancan malamin ya ba da misalinsa ba da gangan ba ne, shi malamin yana ta ƙoƙari ne ya dora mutane akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma ba kan gaskiya yake ba, saboda ba shi da hujjan hadisi, ba shi da hujja na tafarki na wato sahabbai da kuma tabi'ai. Wannan mutum na biyu shi da gangan ya bar gaskiya, shine anadal haqqa, wato ya fandare ma gaskiya da gangan. Wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, ya saba matafarkin waɗanda suka gabace shi, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Suwaye suka gabace mu? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai. Duk inda muka kai ga son addini ba mu kai su ba. Sahabbai da suka yi rayuwa da manzon Allah wallahi sun fi mu sanin wato daɗin wannan addini. Sai ya zama kai yanzu da ka samu ilimi sai kaga tafarkin waɗannan sahabbai da tafarkin tabi'ai ai ba daidai ba ne. To duk mutumin da ya zama yayi haka da gangan ya bar gaskiya kenan, ya ce fa huwa dallun mudillun, shi wannan batacce ne mai batar da mutane. Shaytanun maridun, wato shaytani ne wanda ya zama mai tsaurin kai. Shaytani ne mai tsaurin kai, domin halin shaydan kenan. Shaydan da iliminsa da saninsa ya bace kuma yake batar da mutane, ba jahilci ba ne, ba akan jahilci ba ne. Saboda haka shi wannan malami ya riga ya san gaskiya kuma ya ki ɗaukanta, ya saba ma tafarkin manzon Allah da tafarkin salafus salih. Kaga batacce ne, sannan mai batarwa shaytani ne wanda ya zama mai tsaurin kai fi hadhihi al-umma, cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haqiqun ala man arafahu. Sai al-Imam al-Barbahari ya ce to tilas ne, wajibi ne, shine haqiqun, wajibi ne ga duk wanda ya san halin wannan malami an yuhazzira an-nasa minhu, yayi gargaɗi ga mutane game da shi. Wa yubayyinu lin-nasi qissatahu, ya bayyana wa mutane wato labarin shi tafarkin wannan mutumi, li Allah ya qa'a fi bid'atihi ahadun, don kada wani ya auka ma bid'arsa fa yahlik, shi ma ya halaka. Idan nasiha bata amfanar ga malamin ba, to dole ne kenan a tsawatar mutane game da tafarkin shi wannan malami.